Ɗalibai 'yan makaranta sun yi farin ciki tare da murna da dawowar gwamnatin Kwankwasiyya, wato gwamnatin da ta taimaki al'umma kuma musamman ma ɗalibai 'yan makaranta a shekarar 2011 zuwa shekara ta 2015. Ɗalibai 'yan makaranta sun ji daɗi matuƙa gaya da kuma waɗanda suka kammala karatu a wancan lokacin sun ba da tabbacin cewa lokacin tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ba da motoci domin a dinga jigilar ɗalibai daga makarantu zuwa gidajen yara. Don haka tun bayan da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta hau da shekara ɗaya, ta kwashe wannan motoci ta je ta ajiye su, domin ta ba da tabbacin ba za ta iya wacan ɗawainiya a banza ba. Don haka ba a ƙara tsinkayar ɗaliban suna zuwa makaranta a motocin gwamnati ba sai bayan dawowar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta Kwankwasiyya, wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin na Kwankwasiyya, sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, yaro ne ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shekara da shekaru. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf, bayan karɓar rantsuwa da kama aiki a matsayin sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya fara gudanar da aiki ba dare ba rana, wanda ayyukan da suka ci wa al'ummar jihar Kano tuwo a ƙwarya. A cikin ayyukan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya fara gudanarwa akwai fito da motocin da ake jigilar ɗalibai 'yan makaranta zuwa makarantunsu da kuma gidajensu. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin duk wata mota a gyara ta, wacce kuma tana da lafiya a fito da ita domin a ci gaba da jigilar ɗaliban. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba wa ɗaliban jihar Kano tabbacin cewa lallai za su ji daɗi fiye da lokacin da mai gidansa yake mulki, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, domin zai yi aiki ne bisa tsarin tsohon gwamnan jihar Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duba da yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya mai da hankali akan al'amuran ilimin 'ya'yan talakawa. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lallai wajibi ne gwamnati ta yi duba akan al'amuran talakawa da kuma al'ummarta. Don haka ɗalibai su ne manyan gobe kuma su ne shugabannin gobe, yana da kyau duk gwamnatin da ta zo ta inganta rayuwarsu. Don haka ya ce ba zai irin ɓadda da tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi ba domin ci da buguzun, inda ya ce tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi umarnin cewa ilimi kyauta ne a faɗin jihar, amma sai da aka zo ilimi ya gagari ɗan malam talaka. Na haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bada umarnin fito da motocin domin a ci gaba da jigilar ɗalibai daga gidajensu zuwa makarantu. Don haka ɗaliban sun nuna jin daɗin su matuƙa gaya akan yadda sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake nuna kulawa kuma da yabawa akan al'amuran 'yan makaranta. Don haka ɗaliban sun ci gaba da yi wa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano fatan alkhairi da fatan Allah ya kau da maƙiyansa. Ɗaliban jihar Kano sun cika da farin ciki yayin da suka ga waɗannan motoci a tituna domin ɗaukar su zuwa makaranta, inda ɗaliban suka bayyana cewa wani lokacin iyayensu ba sa iya ba su kuɗin mota ko kuma kuɗin da za su hau abin hawa zuwa makaranta, wani lokacin sai dai su fito da wuri domin su tafi a ƙafa. Haka kuma idan aka tashi duk yunwa, haka ɗalibi zai tako a ƙafa ya dawo gida. Ƙarshen ta ma idan ya dawo gida ya tadda ba a ɗora na rana ba ko kuma ba a kammala ba. Don haka ɗaliban sun nuna rashin jin daɗin su da suka yi a tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sun ba da tabbacin za su nuna goyon bayan su 100% ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da bin doka da oda, duk da kasancewarsu 'ya'yan gwamnati ne kuma 'yan makaranta. Don haka ɗaliban sun nuna cewa a yanzu haka ba su da baba kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, domin kuwa shine babansu kuma shi zai ɗauki ɗawainiyar karatunsu domin su gudanar da domin su samu ingantaccen ilimi wanda za su ba wa 'ya'ya da al'umma tarbiyya. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya yi wa 'yan makaranta alƙawari tare da yi alƙawarin share musu kukansu a kowane mataki. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yana ci gaba da gudanar da ayyukansa ne ba dare ba rana, wanda masana suka ce tun lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba a ƙara ganin wani gwamna da baya zama a ofis ɗinsa ba, yana kan hanya kullum hidimtawa al'umma kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin wanda ake mamakin gogewarsa akan harkar gwamnati, yanda yake gudanar da gwamnatinsa ba dare ba rana a cikin sati guda. A cikin mako guda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi manya-manyan ayyuka wanda wasu suka dinga aunawa cewa a shekara hudun da tsohuwar gwamnati ta yi ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje sam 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 ba ta yi irin wannan aiki ba.
Don haka manya da yara a faɗin jihar Kano suke yaba wa sabon zaɓaɓɓen gwamnan Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da yi mai addu'o'in fatan alkhairi da kuma addu'o'in samun nasara tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam.